بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya cika mana addini, ya cika mana ni'imarsa a gare mu subhanahu wa ta'ala, ya kuma yadda mana cewa addinin musulunci shine addini. Ina shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, sannan kuma ba shi da abokin tarayya subhanahu wa ta'ala. Kuma ina shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabinsa ne kuma bawansa ne sallallahu alaihi wasallam. Yau malam zai mana magana akan hadisai guda biyu wadda suke da muhimmanci sosai akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda ya kamata mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce mu mu bi shi. Ya ku muminai, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin jagora mai nuni ga hanya madaidaiciya, mai yin bishara da gargaɗi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mana cewa biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam hanya ne ta samun shiriya, inda ya ce, ka ce idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a Ƙur'ani, idan kuna son Allah subhanahu wa ta'ala to ku bi ni, Allah zai so ku subhanahu wa ta'ala, kuma sannan ya gafarta muku zunubanku. Wannan aya tana nuna mana cewa san Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma bin sunnarsa hanya ce ta samun gafara da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku masu imani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin hadisi da Abu Huraira ya rawaito, Annabi ya ce, duk al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Sai sahaban Annabi suka ce, wa zai ƙi ya manzan Allah, wa zai ƙi ya shiga aljanna kenan? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya min biyayya zai shiga aljanna, wanda kuma ya saba mun haƙiƙa ya ƙi, shi ne wanda ya ƙi ya shiga aljanna. Mu duba ya ku bayan Allah yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alaƙanta shiga aljanna da biyayya gare shi da bin sunna, kuma ya bayyana cewa wanda ya saba masa shi kamar wanda ya ƙi shiga aljanna. Wannan yana nuna mana cewa muhimmancin bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, Allah maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, kuma abinda manzo ya zo muku da shi, to ku karɓe shi, abinda ya hana ku kuma ku daina, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya tana tabbatar da cewa bin sunna wajibi ne a kanmu baki ɗaya. Kuma sannan ƙin bin sunna wata hanya ce na taɓewa ranar ƙiyama. Ya ku muminai, Wannan al'ummar ta ci nasara da ƙarfi da arziki a duniya da lahira lokacin da ta bi sunna. Duk wanda ya bar sunna ko ya ƙi bin sunnan, to ya ƙi bin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake cewa a Ƙur'ani, Annabi, afwan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya raya sunnata, haƙiƙa ya so ni, wanda ya so ni kuma zai kasance tare da ni a aljanna. Allah ya samu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya ku bayin Allah, wajibi ne mu raya sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ibada, da halayenmu, a mu'amalolinmu, sannan kuma mu guji bid'a da ƙirƙire-ƙirƙire da ba su da asali cikin addini. Allah ya ba mu ikon bin sunna da samun shiriya. Ya Allah, ka sanya mu cikin waɗanda suke sauraron magana sannan su bi abin da ya fi kyawu a cikin wannan magana. Ka gafarta mana ya Allah, ka sanya mu cikin waɗanda za su kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ba mu zaman lafiya a wannan gari namu da Najeriya baki ɗaya. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. أستغفر.